Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu, inda za mu kawo muku sabon labarinmu mai suna 'Yar Runs. San labarin kan ce irin yaran nan da 'yar runs. Kawai idan aka samu runs za a je a buga a dawo. So tana da wani abokin ta, irin abin da yake kenan. Sai wani abokin ta kira shi daga Abuja, ya ce masa ana son waye waye kaza, irin ana sa irin 'yan mata kyawawa kusan da suke. Aka ba da description nata, ya ce to in mata magana, ta ce to shi kenan. Da rana ne ma. Kawai ta ce ta haɗa kaya, abu is urgent urgent. Ba ta samu dama ta je inda ya kamata a ce ta je an yi mata duba da wasu matan da sai aka suke ta garin da take ta wulla sai can. Da ta je da daddare ta isa. Ta isa da daddare, daman da za ta ya bata number wanda ya bata, sai ta kira wushkanciya ta zo aka mami mota kwatance ka ta gida. Aka shiga gida na alfarma, aka zana a gaggaishe ta, shi ma ta same shi a gidan da ce ci abinci, ya san daga tafiya take. Suka dan ci abinci, bayan suka mata abinci ce to mai gidan ya san da zuwan ta waye waye, shi zai tafi ba sai ya zauna so da yana da nisa. So ya tashi tafi bar ta a gida. Duk kun jira. Da bayan ta ci tana zaune kawai sai ga mai gidan ya da yana dawowa, sai ya zo ce mata, "Ah, irin baby kin zo, waye me baby?" da sauransu. Da ci sai ce to shikenan. Kin ci abinci? Na ci komai na ci. Ce to. Suka je sama ɗakin ta. Ya ce aje an mata ɗakin ta, suka tafi aka kai ɗakin ta, suka ɗan ina hira da ita. Sai ce bari bata ta huta in su gobe kuma me sai magana. Sai sako ƙyale ta ɗaki, ta ce ta kwanta ce baccin ta sosai mai kyau saboda gajiya hanya da kuma ka zo ka samu waje mai kyau, irin iska ta canja, komai ya canja, ɗaki mai kyau. Ta dinga irin kallo ni nan, wai wani irin gida ne a Kano, wannan gida ya haɗe, ina ma ina ma irin abin nan, Allahumma arzuquni majas. So bayan ta kwana ta tashi da safe na before ta tashi ba da tashi da safe sai da ta kai rana tana bacci, ba tashi ba har already shi ya riga ya fita abin shi. So ta sako ta samu ainihin breakfast an gama, ta zauna ta ci breakfast, ta fara jin irin nema fa gaye ce. So bayan ta gama cin breakfast ɗinta, sai ta zauna tana kallo. To gidan haka falon yana da irin glasses na window, zaka iya hango waje, irin dai kusa gida na yan gaye, an yi irin ginin American gini ɗin nan an ɗan ja. So kawai tana zaune da rana, an zo an tafi ta, an ce me za ki ci da rana, ta ba ta ce a mata pepper soup ɗin kifi, a mata waye, a mata me an yi mata. Kawai sai ta ga mota ta shigo, ko ta ga mai gadi ya tashi ya ce ya buɗe ƙofa, ko ta ga mota wata sport car ta shigo. So dole ta shigo gidan tare irin motoci a fake a gidan. So ta ɗauka mai gidan ya fita yana dawowa, ta ce ana buɗe ƙofa ko sai ta ga mace ta fito. Ta gaisa da shi, ya gaishe ta irin, sai ta wuto. Har ta fara jin tsoro an ta koma ta sai ta ce to koma me dai an riga an kama ta, wani ta haƙura da abin da hali zai. Sauran shi kenan ta shigo, tana shigowa matar ta ce, "A'a, baƙuwa kuka yi?" Sai ta ce, "Eh, baƙuwa. Daga ina ke?" Ta ce daga gari kaza. Ta ce okay. Yan aiki sai suka zo suka gaishe ta, sai ta ce a ban ta gama amsa da irin masu cooks ɗin da waye na gida sun gaishe, sai ce musu irin an kwan irin ka san dai mutum ya samu maka kyauta kana dan suna dan wani dan tsayawa da ta ce musu, "Me kuka yi?" Suka ce asini wa. Ta ce okay, za su shafe pieces ɗin kifi. Okay, su ce suna tafiya, sai ta ce mata, "Kin zo gurin mai gidan ne?" Sai ta ce eh. Sai ta ce okay, daga ina? Ta ce kaza. Ce to yayi kyau. Ta ce bari ta ce amma saboda rana ta yi lokacin. Tana tashi cikin ta kan dining ta buɗe pepper soup, ta ce okay, ga dama ta tambaye su me suka ce akwai pepper soup ɗin kifi akwai, suka mata lissafi ne. Sai ce a akwai wanda za ta ci a cikin, no problem, a sai sun ɗora wani kawai bari ta ce. Tana za ta buɗe ta fara shi, ita yarinyar da remote a hannu tana ɗan iko iko, tana jin wannan yar gaye ta shigo, ta ce yar gaye fa ta garare. Sai ta sauke remote a hankali a ɓoye, ta sa irin a ka zo waje an tika ɗin nan. Shikenan tana zaune ta fa sai ce mata, "Zo mu ci abinci mana." Ta ce a ba ta ce ki zo mu ci, lokacin ci abinci ya kamata ce kin ce yanzu ma mai. Sai ta ce to. Ta tashi sun to samu guri a dining ta zauna, ta zauna. Shikenan sai ana cin, tana cin abu, ta zuba, ta ce in te loma ɗaya kamar ta haɗi wani irin ka kasa haɗewa, kana tsoron ɗaukar na biyu ma, duk dai abin ka ya jagule, ka rasa me ke maka ra'ayi. Na ce ko suna cin ci, sai ta wani irin sai in mata suka ci sun tada kai mata aka wani aka wani jibi, aka wani jife ta tambaya, sai a wani jife ta da tambaya, sai kuma a dan shafi su na har sai ana haka ana son ta ba da. Sai ta ce eh, haka ne, ai ni kaza ni kaza. Sai ce ya sunan ki? Suna na wance. Da wani garin ki gaishe da kaza nake ta gurin mai gidan ta zo. Eh, shikenan ta watsar da ita dai sun ba da shan abin nan. Sai ce kai, ce ni wallahi na ga kawai kin ina ji ina kaunaki, kawai ina jin zan akwai wani abu da zan gaki bana sa abin da ya cutar da ke, irin kaga mutumin da kake dan ƙauna, irin yarinya ta dan mata ladabi ta dan kurin. Ta ce kin ga nan da mai gidan da, ta ce mutumina ne sosai. Ta ce amma ya min wata irin cutarwa wanda ba zan iya manta da shi ba har abada. Ta ce ya cutar da ni har duniya, sai dai Allah ya saka mu. Ta ce inda zai gani ba zan taɓa yin aure ba. Yarinya ta ce ta yi kuri ta zar da ido tana to yau an zo inda ya fi ƙarfi na. Ta ce to, ta ce ki ba a hankali, ta ce ki iya tako ki bai a hankali da mai gidan nan. Ta ce na gaya miki shine silar waye ta dai irin tara mata maganganu ɗin nan.
Ba su da daɗin ji. Irin kawai sai wala da ƙarfin zuciyarka sai ta kare, sai ka tsorata. Ka san ana baka magana a dunkule da zai ka fassara da kanka. Ka kasa fassara, ba za ka iya fassara, to gara kai ta kanka kawai. Ta gaya mata ce to shikenan. Bayan sun gama sha kawai ta zaro jakar ta zara post da pocket ta ebo dollars, ta ce mata gashi kin ji. Ta ce kiya dan yin siya wani abu. Ta ce ni zan tafi tun da bai zo ba. Sai ta ɗau waya, sorry, ta kira shi a waya suka yi magana, sai ce ba zan jira ba, me da sauran su, kawai shikenan. Ta tashi ta bayan ta bata kuɗi ko yan cook suka zo ko aka ɗan bashi yan dalolinsa ta fita. Suna zuwa mai gadi ta bashi nasa. Ta ce a sanyayar jikinta ta shiga dining, ta tsinin kujera ta zauna ta kurawa glasses ɗin nan ido, sai da ga ta shiga mota ta ba mai gadi rabansa. Yana ta godiya, yana ta godiya, kawai an buɗe gate ta ja ta fita. Ta ce sai ta shiga gudu sai sama tip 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 tip, daga ita sai night gown. Kun taɓa jin irin wannan tashi hankali ya taɓa samun ku baka sai da ka fito ba ma daga gida? Daga ita sai night gown tana zuwa kawai ta ɗau after dress ta maka ta zige kawai ta zige jaka ta tura kaya da an je an ga ɗaki an wani fito da kaya an jejjera irin ni mai gida fa sai baba ta gari sai ran da aka sallamo ni. Kawai ta tura kaya a cikin akwati ta zige ko ta ja akwati ta ce ai wannan dollars sun ishe ta zaman duniya, ba za ma ta tsaya ba, kawai ta tusa a jaka ta fito. Tana fitowa kawai ta fita. Yan aiki na ce ba su ganta ba, shi ko namiji mai gadi kawai ta buɗe kafa ta fita, ina wasu dan ba a bashi directions kawai wani ya fita. Ta fice wata tana zuwa kawai tattara mota sai park. Rana ta yi tana zuwa park kawai ta shiga motar garinsu. Ƙiƙiƙi ba ta ƙara isuwa garinsu ba sai da dare saboda tsakani da nisa sosai. Ya fi tsakanin Kano da Abuja kuma Abuja ne ta tafi. So tana zuwa. Gaya muku kawai shi kenan dare ya riga ya ta sauka ta je gida ta kwana tana tunani ta yi bacci. Sai da ta yi bacci ta ce su masa mata bacci, gari na wayewa ta sa kaya sai wurin malaminta. Tana zuwa ta ce ka san me ya same ni jiya? Kaji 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 Abuja jin dayo a tsaki ta buga. Zo mi harkar nan da yayi waye ce mata gaskiya kina da sa'a. Ya ce gaskiya ta gaya miki abin da ta gaya miki. Ya ce ba ta gaya miki ko ba, amma duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Ya ce kuma da kin yadda da shi kin gama yawo. Kin gama yawo. To na ga muku sanda ta dage tana ta kiranta uwa da na an gaba kayan ta kiranta ta kira ga waya. Tana tsoro ba san me za ta ce masa ne ce kar ki ƙara ɗaga waya, sai ce in kika ɗaga wayarsa in kika wasa sai kin koma. To kada ki ɗaga waya, ki rabu da shi, ki share ki goyi. Garar baki ba gaskiya ta gaya miki. Ta dawo jiki a sanyaye ta ce ita dai ta kaɗe. Ba dan Allah ya taimake ta ba yau na ƙwanƙwasa muku ƙuba over to runs. Idan za ku yi runs ɗinku ba a hana ku ba, ku san gurin wa za ku je. Kada a zo irin wannan a kwashe ka a kai ka aje a maka tigidi ka da ka hau ciwo ka faɗi ka mutu ba a san me ya kashe ka ba. Tsaki gaskiyar me shi. Ku kiyaye, a kiyaye, a kiyaye. So na ba da wannan dan gyara ne, so ba dole ba ne ku same shi kamar na farko ko na irin kakkama abin da zan iya kama. So sai a tara a labarinmu na gaba, akwai labaran da yawa ba babu ba. To wasu sai na tsaya na edit ne because wannan hargitsi ake ba ni nake shiryawa in jere su. Sai an yi gaba sai a sake dawowa baya. So sai na ji sannan in jera yanda zai wani kuma bai kamata in faɗe shi sai in cire wajen